الشيطان إذ قال للإنسان اكفر، فلما كفر قال إني بريء منك، إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله، إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da kowa mai komi wanda ya kawo wannan anguwa mai albarka, kuma ƙofar gidan mai girma sarki mai albarka wanda muke tare da shi tun daga farko har yanzu. Muna addu'a wa wanda ya kafa wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa. Jikan malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa na ɗaya da na biyu, shugaban gudanarwa a Sheikh Nasir Abdulmuhyi da mataimakansa, shugaban agaji na wannan ƙasa da ƙasa a Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe, muna addu'a Allah ya ƙara musu taimako da kariya. A wannan jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da mataimakinsa Sheikh Bashir Umar Kashere, mataimakinsa na biyu Sheikh Aliyu Muhammad Bara, shugaban gudanarwa Alhaji Baba Ibrahim Mai Akuya, shugaban agaji Alhaji Hassan Zandoriya da mataimakinsa, sauran abokan aiki na wannan karamar hukuma na Gombe Local Government, shugabannin anguwanni da limamai da ladanai, muna addu'a duk wanda yake ba da gudunmawa don daga addini, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya taimake mu. Alal hakika a wa'azuzzukan da aka gabatar an ce in zo dai faɗi wani abu a kai. Gaskiya wa'azuzzukan da malaman da suka yi tun daga malami na farko wanda kafin da zama samu iyaye da fulatanci, ya yi wa'azi akan tauhidi, ya jawo hankalin mu akan muhimmancin dogaro ga Allah. Babu mai baka, ba mai hana ka sai Allah. Wanda yake ganin akwai mai iya masa wani abu, to ya faɗi. Na samu malami na biyu, Malam Usman Aljizuri, da shi ma ya yi mana wa'azi akan muhimmancin tauhidi da kuma yarda da Allah shi kaɗai da abin bauta, kar a rayu da kowa. Sai malami da ya a yanzu, Malam Musa Abdullahi Dokto, mataimakin shugaban majalisar malamai na Gombe Local Government, wanda ya mana wa'azi akan muhimmancin Matasa a musulunci da kuma jawo hankalinsu akan kyautata wa iyaye. Ya jama'ar musulmi, wallahi wa'azi shine ran addinin musulunci, shine ran al'umma. Da zo nan matasa da muke tare da su, wani bai gama sakandare ba ya haddace Alƙur'ani. Yanzu irinsa ai da wuya ka samu yana yin abubuwan da aka faɗa ina saba wa iyaye. Saboda haka babu abu biyu da Allah ke gaggawan kamawa yake hukunta mutum a kansu a duniya irin abu biyu. Na farko, mace mai saba wa mijinta, Allah bai bari ta mutu sai ya saka wa mijin tun a duniya, kuma sai ya gani. Ɗa da yake saba wa iyayensa, Allah ya gaggawan kama shi nan take. Zan faɗi ɗaya, ɗaya kuma ya faru a gabana da shi Malam Ahmad da Kifi ya ji. Mun yi zama da wani akan ɗansa. Wani mutum iya da ma'aifiya, ya tafi Kamaru ya barta. Ina jin da ya je ya shekara kusan 5 ba ɗin da yake ba, bai zo gun uwar ba. Sai wani je fatauci a Kamaru sai ya gan shi. Da ya gan shi zai zo ya faɗa wa uwar, ya ce ya ta raba ya mutu. Ya ce ta an ga wane, ta ce an gan shi a wuri kaza. Ka gan shi? Ya ce wallahi na gan shi. Uwar ta ce in za ka koma ka taimake ni mu je tare da kai har inda yake. Har uwa da ta. Da ya zo komawa sai ya ɗauke da mutum tare suka je har depot da suke haɗu. Kun san gaje Cameroon ko Lagos akwai inda za ka samu Hausawa suke haɗuwa depot. ‘Yan ƙasa ƙasa sai haɗu a wurin, kowa ya je kewa ne zai dawo. To ta je har wurin, ta je sai aka ce ai ya tafi zage bai dawo ba. To aka ajiye ta a wani wuri, aka ce uwar wane ne, aka zo aka yi ta bata abinci ana kulawa da ita. Da ya ji labarin ta zo sai ƙara gaba, sai gudu. Sai ta yi sati a wurin bai dawo ba. Shi kenan aka haɗa kuɗi a take nan goma, aka haɗa kuɗi aka ba ta taimako ta dawo gida. Bayan ta dawo da sati 2 sai gashi ya dawo lifin nasu. Ran da ya dawo, iya dawowa ya zo ta tafi. Shi kenan iya zaune cikin abokansa suna tashi, sai tashi zai yabo ruwa a randa. Wallahi ya taka ɗaya biyu uku sai Allah ya makantar da shi. Take ya makance. Ya ce kai jama'a ba na gani. Ba na gani, aka ce la ce wallahi ba na gani. Wasa ne gaske ne, daga nan ido ɗauke ta. Shi kenan shi ma sai aka haɗa kuɗi aka ce dawo gida kuma ai ya zama kaya. Makahon kare zai farauta ne. Shi kenan sai da aka dawo, ya dawo gida, ya zo ya samu sa'o'insa da ya bari yawanci duk sun mutu ma a anguwar. Sai ya ce a kai shi gidan mai anguwa wane. Da aka kawo shi gidan mai anguwa aka ce mai anguwa ma ya rasu. To shi ne ta aka samu ɗansa ke mai anguwa anguwar. Ina yaro gare ne ba wani wuri ba ne. Aka ɗauko shi aka kawo shi gidan uwar. Da aka zo aka tsaye da shi a ƙofar gida sai aka ce a je a gaya mata ga wane ya dawo. Daga zuwa aka gaya mata ta ce amma ba lafiya ba. Ta ce wala ba lafiya ba ne. Ta ce a je a ce masa ba ita ba shi ya koma inda ya fito. Aka buga an ce ita ba ita ba shi kawai. Tunda ta je har ta bi shi haka ya mata haka ita ta rabu da shi kawai. Ya je Allah ya ba shi komai ba ruwan da shi. To haka ya karo ne haka ya mutu. Haka kamun Ubangiji ko? To wallahi duk mutumin da yake saba wa iyayensa to zai ga matsala a irin wannan. Muna zaune da mai kifi wani mutum ya zo ya kawo ƙarar ɗansa. Ya ce ga irin kalmar da ya gaya masa. Uban ya sa ɗan aiki. Da ya saka shi masa aiki sai ya ce uban ba zai yi ba.
Haka ne ko? Yace ba zai yi ba. Uban ya buga ya buga, ce wallahi tallahi wannan aikin ka ba zai yi ba. Yace ka san da wa kake magana? Yace na sani, bai wuce kake ubana ba ne. Ce ka san nauyin wannan magana ta ko? Yace bai wuce a sani a wuta ba. Ina zaune, ya ce a yi an ce a masa waya. Sai aka masa waya, sai ya zo. In ce uban ya maimai, ya ce maimaita abin da ka faɗa, ya maimaita. In ce haka aka yi? Ce lallai haka ya faɗi haka. In ce to in kana da rabo ka tuba abin da ka faɗa. Ya ce to ya tuba, ya ce shi ta ba da haƙuri da sauransu. Haka aka yi ko? Ya ce to uban ya tafi ya bar mu da shi, ya bar mu da shi da baki, muka ta masa nasiha, muka ta masa nasiha, ya tafi. To daga baya ya dawo ce ya gode abin da aka masa, ya sai ya kuskure ya gyara, Allah ya sa ya gyara. To kaga haɗari na rayuwa, idan mutum ya kuskura a zamanin manzo sallallahu alaihi wa sallama, sahabi ne, ana zuwa yaƙi tare da shi, da shi ake jam'i, da shi ake komai, amma sai ya zo zai mutu. Da ya zo zai mutu, annabi ya ce, aka zo ka ce manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya rasulullahi, wani fa zai mutu, zazzaɓi a rashin lafiya ta kama ki, ya fara gargara. Annabi ya tura sahabbai biyu, ce mu je ku yi kalmar shahada kusa da shi ko zai amsa. Suka je suka yi ta kalmar shahada, bai amsa ba. Aka yi ta kalmar shahada, bai amsa ba. Aka je aka gaya wa manzo Allah fa wani fa mun yi mun yi fa bai amsa ba. Annabi ya ce ya da uwa da uba? Aka ce a ubansa ya rasu amma ya da uwa. Sai manzo Allah ya ce ku je ku ce ina zuwa wajenta. Da ta ji manzo Allah ya zo, ta ce a'a ban yi ba, ni zan je. Ta taso tana dogarawa da kisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce mata ga halin da dangi yake ciki, zai bar duniya, me ya tsakanin ki da shi? Ya Rasulullahi, mutum ne mai ibada, da shi ake zuwa komai na addini, ba abin da ba da shi, amma matsalarsa ya fifita matarsa a kaina. Annabi ya ce wannan shi hana shi kalmar shahada. Annabi ce mu je. Annabi ya biyo suka zo tare da ke wajensa. Ina baki shawara ki yi haƙuri, ki yaje masa abin da take, gaskiya ba zan iya yaje masa ba, don abin da ya min ba kyau. Annabi ce shi kenan, a nemo min itacen kona shi a gaban ki. A ta ga abu ba da gaske ne, ta ce ya manzon Allah, ba zan iya kallo a kona shi a gabana ba fa. Ya to kina zamani wutar duniya ta kai ta lahira ne? Ta ce to ya manzon Allah, na yaje maka har abada, na yaje masa. Da ya ce ta yaje, take kawai sai kalmar shahada, sai ya mutu. Har ya yi sa annabi ya nan kuma yanzu ne haka same ka, wa zai maka haka? Ba ya ka mutu da wuta ba. Annabi ya zo ya sallace shi, aka kai shi makabarta, aka binne shi. Annabi ya ce duk wanda ya fifita matarsa akan uwarsa, Allah ya tsine masa albarka. To kun ga haɗarurruka da suke faruwa a yau, sai ga saurayi iya da wayar 60,000 a hannunsa, ba ko wanda ma ya sayi wayar 120,000, amma ubansa a kwana ba girki a gidansu ba. Wannan ba masifa ba ce? Me amfanin wayar? Zai riƙe wayar 100,000, 60,000 a hannunsa, amma ana ciki kike cefane ba gidan ba zai ba ruwansa. Wani saurayi ne a yanzu, kuma iya so ya samu albarka a rayuwa. Da haka matasa, wa'azin da Musa Abdullahi Lutfi, da Allah mu sa shi a cikin ma'auni, ko mu je mu inganta. In kana so gama da duniya lafiya, ka je ka bi iyayenka. Annabi ce birru aba'akum tabarrukum abna'ukum, ko ku bi iyayenku, ƴaƴanku ne su bi ku. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, ƴaƴa masu biyayya ga iyaye, Allah ya ƙara musu albarka. Wanda ba sa yi, Allah ka gyara zukatansu. Na ga wata mata kirki, mata ku yi koyi da irinta. Na je tafsiri Ganye wani shekara, sai aka gwada min wani gida ƙerare, Aka ce ga wannan gidan, ya ce to sanadinsa mata ce. Ɗanta iya Abuja, hamshaki mai arziki ne, iya da manya-manyan gidaje. Bai taɓa kawo matar gidan ba, sai nan ya ɗauko da suka zo gidan. Sai daga gidan irin bukan nan ne haka, irin zauren nan na ciyawa a ƙofar gida da soraye a cikin gidan. Suka shiga, sai ta ce wannan ɗin shi ne babanka ma'aifi ko kawu? Ita ma'aifinsa ne. Ma'aifinka? Ta ce wai wai ce ca. Ta ce in ko gidansa ka bar shi a haka, to ne mu rabu da kai. In ji ta ya za ka bar ubanka a wannan irin hali haka? Yadda kake da arziki haka a duniya. Ba su bar garin mai da aka rushe gidan. Aka kafa gini, aka dankara gini, dan kare da ga shi ya kai abun kallo. A wannan matan kirki ce, in wata muguwa ce ba ruwanta. Sai ta ce ba ta kuɗi kawai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun saurari wa'azi wanda yake shamil cikin takaitattun mintuna, bana ya ba mu fa'idodi ba kaɗan ba.